Ƙasar Nijar ta soma aiki da tashar sola mafi girma bayan Najeriya ta hana ta wutar lantarki. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Jamhuriyar Nijar ta soma amfani da tashar samar da hasken lantarki ta sola mafi girma ranar Lahadi domin cike giɓin lantarki da ƙasar ke fuskanta bayan Najeriya ta hana ta wuta saboda juyin mulkin da sojoji suka yi a watan Yuli, kamar yadda ministan ma'aikatar makamashi na ƙasar ya bayyana. A wani jawabi da ya yi a gidan talabijin, Muhammad Mustapha Barke ya ce tuni kamfanin samar da hasken lantarki na jihar Ingelec ya tabbatar da samun inganci na hasken lantarki a Yamai, babban birnin ƙasar, da kuma biranen Dosso da Tillaberi. Ƙasar Nijar na da wadataccen hasken rana. Tashar ta sola tana da fayafayen sola fiye da 55,000 waɗanda za su iya samar da megawatt 30 na hasken lantarki. Ranar 25 ga watan Agusta aka so ƙaddamar da tashar, sai dai an samu jinkiri ne saboda wasu ƙwararrun ma'aikatan da ke kula da ita sun daina aiki bayan juyin mulkin da aka yi a ƙasar, inji Barke. Ya ƙara da cewa sauran ma'aikatan da ba su tafi ba su ne suka tabbatar da wannan shiri ya soma aiki. Ofishin jakadancin Faransa a Nijar ya yi gargaɗin cewa akwai yiwuwar fuskantar hatsari saboda ba a kammala tashar kamar yadda aka tsara ba. An kashe kusan sefa biliyan 20, kwatankwacin dala miliyan 33, wajen gina tashar, kuma an karɓi akasarin kuɗin ne daga cibiyoyin bayar da rance na Faransa da kuma tallafin Tarayyar Turai. Nijar na fama da yawan ɗaukewar hasken lantarki bayan Najeriya, wadda ita ce take bata yawancin lantarkin da take amfani da shi, ta hana ta wani mataki na jerin takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ta sanya wa ƙasar saboda juyin mulkin da sojoji suka yi a ranar 26 ga watan Yuli. To a biyo mu a cikin shiri na gaba domin samun wani sabon labarin da ɗumi sa a tashar mu ta ARA Digital.